Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wanda ta sha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman wanda wannan tasha ta ko hujjat ta ɗauki nauyin gabatar muku, wato Alwilaya TV Hausa, wanda Hujjatul Islam wal Musulmi a Sheikh Abdulrahman Adam yake gabata mana. Akramakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Abdullahi.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Sannun kuma na Abdullahi.
Alhamdulillah. To masu kallo, kamar yadda kuka gani, Allah ta'ala ya ba malam dama halartawa wannan fili domin ci gaba da bahasi wanda ya shafi juyayi ko tunawa dangane da mahawaloli da aka ta yi na ganin an kawo ƙarshe na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato makida da ƙulle-ƙulle da ganin an kauda da'awarsa. Za mu tafi wajen malam domin ci gaba da ma bahasi ɗin, amma kafin haka muna fatan ba a manta ba inda malam ajiya ya karanta mana mas'ala ta shida, yau ta biyar. Yau da izinin Allah za mu shiga da cikin farkon mas'ala ta shida kenan insha Allah, abin da ya shafi Suraqa bin Malik. Muna fatan za ku kasance tare da mu. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Sannu Malam Abdullahi.
Insha Allah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairun nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata, cikin ikon Allah a jiya mun kammala abin da ya shafi muhawala ko ƙoƙari wadda ta kasance malam ya bayyana ta a cikin mas'ala ta biyar, wanda insha Allah a yau za mu shiga mas'ala ta shida, wadda ita ce mas'ala wadda ta kasance ta Suraqatu ɗan Malik, wanda ita wannan mas'ala ɗin, Malam Abdullahi, tana da alaƙa da mas'ala wadda ta kasance ta gabata ta huɗu, wadda ya kasance malam ya ambata mana abin da ya shafi dare na hijira, wanda fiyayyen halitta ya kasance ya hijira, wanda an yi ƙoƙarin ya kasance an hana masa yin wannan hijira ɗin. Ba don komai ba, akwai dalilai da ya dama da malam ya ambata, amma daga cikin bayyanannun dalilai ɗin, abras ɗinsu shine wanda ya kasance su Ƙuraishawa sun fahimci cewar akwai waɗanda suka karɓa wa fiyayyen halitta da a wasu balma yanzu sahabbansa ne, amma ba daga cikin Ƙurayshawan suke ba, kuma sannan ba daga cikin bilat na Ƙurayshawa ɗin suke ba.
Mafi bayyana. To.
Sai ya kasance suna wa'insu guraren. To idan har suka ga fiyayyen halitta ya hijira zuwa wa'incan gurare ɗin, ko kuma zuwa wani guri wanda za su iya tattaruwa a wannan guri ɗin, to zai yi ƙarfin da zai iya zuwa ya cin musu, ko kuma ya kasance ya kai ga hadafin da su suke so su kai gare shi a bisa wannan hadafi ɗin. Shine ya kasance sun iya barin rayuwarsu kamar yadda suka so su ma su ga bayan rayuwarsa. Fiyayyen halitta da unwanin ya iya dawowa ya yaƙe su har ya kasance yanzu ya kau da su a wannan rayuwa ɗin, kamar yadda su ma suka ga suke ta ƙoƙarin ganin sun ga bayan rayuwarsa. Don haka sai suka yi ƙoƙari a wancan, a mas'ala ta huɗu kenan, kamar yadda malam ya ambata mana, su yi haɗin gwiwa gurin haɗa fikira ko tunanin da zai kasance sun ga bayan fiyayyen halitta, amma Allah sai ya kasance bai ba su nasara ba. Alaƙar wannan mas'ala ɗin da waccan mas'ala ɗin ta huɗu, wannan mas'ala ɗin ta shida, shine ya kasance bayan fiyayyen halitta ya yi hijira ɗin, kafin ya ƙarasa Madina kenan, sai ya kasance a kan hanyarsa sai da suka biyo shi domin dai sai sun kai ga wannan hadafin da suke ta ƙoƙarin sai sun kai gare shi.
Inda zai tafi.
Kamar yadda ba sabon abu ba ne bisa usulubin da malam yake ya ɗauka a cikin wannan littafi ɗin, ta yadda ya kasance sai ya ɗauki wata mas'ala ya fara ta, amma sakamakon hadafi da gharat ɗin malam ba wai ya yi magana akan mas'ala ɗin ba ne, a'a, yana so ya shiga mas'ala ɗin ne ya taƙaito akan wani mahalli ko kuma wani na'am mahallin shahid wanda ya kasance ya yi magana akan yadda aka yi ƙoƙarin ya kasance an ga bayan fiyayyen halitta.
Bayani. Wata nukuta. Wata gaba.
In ya taƙaitu da in ya yi bayanin wannan mas'ala ɗin kawai ko kuma wannan maudu'in, sai ya kasance ya wadatu da wannan mas'ala ɗin.
Kutasar, eh. Allah.
Hakan ba zai hana idan ya kasance a cikin nafsin mas'ala ɗin in aka je ga wata gaba wadda ita ma ta kasance duka duk da mas'ala guda ce, amma ta kasance a nan mahalli ɗin ko a wannan gurbi ɗin a cikin mas'ala Ɗin ya kasance an taɓa shaksiyar fiyayyen halitta ko ana so a ga bayan shaksiyar fiyayyen halitta, sai ya kasance ya ƙara taɓo daidai guri ɗin, domin daman ham da gam ɗin shi mai littafi shine ya tattaɓa wa'annan masail ɗin da aka yi ta ƙoƙarin ganin bayan fiyayyen halitta.
Mm. Allah.
Kamar yadda ya kasance a mas'alar Shaiba da Safwan, ya kasance ya raba masail ɗin guda biyu, wanda mas'alar Shaiba ta kasance ta zo a mas'ala ta biyu, sannan kuma mas'alar Safwan ta kasance ta zo a mas'ala ta biyar.
Mm. Mhm. Mhm.
To haka ma ita ma abin da ya shafi hijira ɗin nan, sai ya kasance wani ɓangaren ta, bidaya ɗinta ko farkonta, tunda ta keɓanci ko kuma ta ambaci yadda aka yi muhawala ko ƙoƙarin a ga an ga bayan fiyayyen halitta, sai ya ambace ta a mas'ala ta huɗu.
Mhm.
Sannan kuma abin da ya shafi ci gaban ita wannan mas'ala ɗin bayan hijira ɗin kenan, ko kuma yana kan hanyarsa kafin ya ƙarasa mahallin da zai yi hijira, wato Madina kenan, nan ma sai ya ambata a cikin abin da ya shafi mas'ala ta shida.
Mhm.
Wanda a nan guri ɗin za mu fahimci kenan duka ƙoƙarin malam a cikin wannan littafi ɗin shine bayanin yanda aka yi ƙoƙarin a ga an ga bayan fiyayyen halitta, an ga bayan rayuwarsa, da wanda ya wannan ƙoƙari ɗin a cikin wata haditha ne ko kuma a wata muhalli ne, da kuma kaifiyar da ya kasance ya yi ƙoƙari ko kuma yanayin da ya kasance ya yi ƙoƙarin gurin aiwatar da wannan aiki ɗin, sannan kuma da meye ya biyo baya.
Mhm. Mhm.
Wanda abin da ya shafi mas'ala ta Suraqatu ɗan Malik, kamar yadda muka ambata, muka ɗan fara ambata a jiya, cewa shi Suraqatu ya kasance mai masanin ilimin da ya shafi ƙiyafa, wanda ita ƙiyafa kafin zuwan musulunci ta kasance wata aba ce shahararriya ko wani ilimi ne shahararre, ko kuma yana daga cikin ilimin muka shahararru, wanda ya kasance larabawan wancan zamani ɗin
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
kafin zuwan shari'a ta fiyayyen halitta sun shahara da wannan.
Mhm. Mhm.
Sun shahara da wannan ilimi ɗin da aikata shi da ganin tasirinsa, sannan shi ma ilimi ɗin ya shahara tsakaninsu.
To.
Bal ma sai ya kasance su larabawa a sauran umam, misali al'umma ko mutane na wancan zamani ɗin, su suka shahara da wannan ilimi ɗin.
Mm. Mm.
Bal ma sai ya kasance ana iya ruju'i zuwa gare su akan wannan ilimi ɗin, kamar yadda ya kasance ba'adunsu sashe su yana koma zuwa ga wani sashi akan wannan ilimi din, kamar yadda muka ga Abu Sufyan ya koma gurin Suraqatu gurin ya kasance ya sanar da shi wani abu wanda yake da buƙata akan wannan, wanda ya shafi wannan ilimi din.
Mm. Yes. Eh, na'am. Mhm.
Sannan don haka wa'yansu al'ummomin ma.
Kamar yanzu kenan malam afwan, wannan zamanin da ake cewa a yi hoto, za a iya koma ga wani wanda yake masanin wannan ba gane wannan hoton na gaskiya ne ko haɗa ne aka yi, misali akan wannan fanni ɗin.
Na'am. Na'am, kamar yadda idan aka yi wani hoto haka wanda ake ganin haɗa shi aka yi ko ba haɗa shi aka yi ba, na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne.
Eh, eh, mhm, mhm.
To ire-iren wannan in abin mu ba da misali saboda matsalar ta ƙara fitowa, to kusan shakalinsa ya kasance ko kuma shakalin ilimi ɗin ya kasance zai iya kasancewa kusa makamancin haka ɗin, saboda kusantar da fahimta za a iya ba da wannan misali ɗin.
Eh, yau na mas'ala ta ƙara fitowa. Mhm. Na'am. Mhm, mhm. Na'am. Eh. Afwan.
Kamar yadda muka ambata a jiya, ita wannan ƙiyafa ɗin abu ce tabbatacciya yadda tarihi ya tabbatar da ita, kuma shari'a ma ta tabbatar da ita.
Mhm.
Saboda menene?
Na'am.
A cikin littattafai na ahkam za an ambace ta, an ambaci ta'arifin ta, an ambaci yadda take, an ambaci da ta da ake kaiwa ta hanyar ta, an ambaci kuma abin da ya shafi hukuncin ta a dunkule, da ma'anar cewar ya inganta a yi ko bai inganta ba, a ina ya inganta a yi ko bai inganta a yi ba gaba ɗaya, su waye ya kamata su bashar wannan, sai natijar da aka kai gare ta shin za ta zama ingantacciya ko ba za ta zama ingantacciya ba, da ma'anar cewa tana da samara ta yadda zai kasance abin da aka kai gare shi na natija zai kasance yana za a iya rattaba wani hukunci a kai, kamar a rattaba cewar eh wannan yana da alaka da wannan ko ba shi da alaka da ita, ta yadda zai kasance wani abu wanda ya shafi shari'a kamar gado ko samun kusanci ko auratayya ko wani abu makamancin haka zai rattaba akan wannan natijar da aka kai gare ta ta hanyar wannan ilimi din, wato ƙiyafa, ko kuma ba zai rattaba ba, wanda wannan bayani yana nan.
Mhm. Gare shi. Mhm. Mm. Allah. Mm. To. Eh. Mm. Mhm. Na'am. Wani shari'a ta zo da bayanin ƙaidi da sharuɗa ke.
Na'am, yana nan a mahallinsa.
Mhm. Mhm. Ahsan.
Wanda ya kasance shi wannan ilimi din yana da gayar tasiri a cikin masanansa da waɗanda suke tare da masana ɗin, balma har da waɗanda suke ruju'i zuwa ga wannan masana ɗin.
Mhm.
Mahallin shahid ɗin tabbatuwar tasirinsa, yanda Abu Sufyan ya koma ga menene Suraqatu domin ya bashi bayani akan wani abu da yake so ya san faruwarsa ko kuma ingancinsa ko kuma menene tabbatuwar wannan al'amari ɗin, kamar yadda malam zai ambata mana.
Mhm.
Ta yadda ya kasance malam ya ambaci cewar tasirinsa gurin siha ɗinsu, lafiyarsu da ijtima'iyya ɗinsu, misali rayuwarsu ta yau da kullum tsakaninsu su kamar al'umma, Ko mutane, sannan kuma da menene athar ɗinsa akan waɗansu abubuwa.
Mhm. Mhm. To.
Wanda wannan athar ɗin ya zo kamar akan abin da ya shafi na'am, kamar tasirin wannan al'amari ɗin gurin bayyanar da wani abu tare da rattabuwar wa'yansu ahkam ko kuma wa'yansu hukunce-hukunce akan wannan abin da ya kasance ya bayyano.
Wato natija. Ahsan.
Kamar abin da ya shafi sanin alaƙa ta abin aulad ko wilada, a tabbatar da cewar wannan ɗan wane ne ko kuma wannan ɗan wance ne ko wani abu makamancin haka, ko kuma ƙaraba cewar wannan yana da kusanci da wannan, misali wannan ɗan uwan wane ne ko ba ɗan uwansa ba ne ko wani abu makamancin haka, ko kuma sanin wa'yansu athar.
To. Jinin wane ne. Ahsant. Mhm.
Tasiri daban, sanin athar shi ma daban.
To.
Tasiri duk ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku.
Mhm.
Tasiri ya kasance an san wani abu ta dalilin wannan ilimi ɗin ƙiyafa, ta yadda zai kasance ya samar da tasiri na samar da wata alaƙa, ta yadda zai kasance wannan alaƙa ɗin wani abu na hukunci ko na wata natija zai rattaba a kanta.
Mhm.
Duka wannan ya shiga cikin menene?
Mhm. Tasiri.
Tasiri.
Mhm.
Amma athar, sanin wa'yansu abu athar wanda yake juz'i ne na tasiri, shine ya kasance a san wannan abin ya samar da wani tasirin sanin wa'yansu ma'alumat.
Mm.
Kamar me? Shine mahallin shahid ɗin da malam yake so ya bayyana.
Eh. Na'am. Ahsant.
Cewar menene? An yi amfani da wannan ilimi ɗin yana ba da ilimin cewar idan aka ga wani ala'im ko wata alama ko wani tasirin wani abu, to ta hanyar wannan ilimi ɗin zai kasance za a iya fahimtar cewar da wa yake da alaƙa.
To, to. Ba shi kenan ba, misali da an gano to akwai abin da zai biyo baki.
Na'am, akwai abin da yake da zai biyo baya.
Ahsantum. Mhm, mhm, mhm.
Ba maki sanin wannan alaƙa ɗin za a gane cewar wani shi yayi wannan aiki ɗin, ko wani shi yayi ya kasance a nan guri ɗin, ko kuma ya huce ta nan guri ɗin, ko wani abu makamancin haka.
Mhm.
A ina duka wannan bayanin malam zai fito?
Na'am.
Zai fito a inda ya kasance lokacin da Abu Sufyan ya je ya fito ko ya kirawo abin nan Suraqatu da wannan unwani.
Mm. Eh. Shi da kanshi, eh. Mhm. Duk da haɗa sojojin taron dangi bai isa ba sai da kai ne shi ma.
To ai sojojin taron dangin Malam Abdullahi ba su yi tasiri ba.
To.
Sakamakon me? Sakamakon yadda ya kasance an haɗa ɗin, an yi shawara ɗin, an fitar da natija ɗin, har ya kasance shaiɗan ya yi ta'akidi, ta yayi ta'ayidi akan shawarar Abu Jahal, ta yadda zai kasance an haɗa al'umma ko kuma an haɗa waɗansu samari majiya ƙarfi daga ƙabiloli daban-daban, ta yadda zai kasance sun bashiri gidan fiyayyen halitta, wa iyaz billah sun kashe shi, amma sai ya kasance ba su kai ga wannan natija ba bisa bayanan da malam ya kasance ya ambata mana.
Abin aikin da suke so su yi, eh. Mhm. Allah. Inna lillahi. Mm. Ƙaba'il. Mhm, mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Wanda hikimar da take ciki, idan hakan ta faru zai kasance ita ƙabila ko al'umma ko kuma dangi na fiyayyen halitta ba za su iya muwajiha su fuskanci sauran ƙaba'il ɗin ba gabaki ɗayansu. Kuma sannan ƙabila ɗaya idan suka fuskance ta, sauran ƙaba'il ɗin za su ba ta da'ami saboda tare suka yi aiki ɗin.
Mm.
Sannan kuma idan aka kawar da wannan ƙabila ɗin, to za su zo su iya bin su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka shi natijar Abu Jahal a nan guri ɗin sai dai ya kasance tunda ba za su iya ba, abin da za su iya yi a ƙarshe sai dai su ce a ba su diya ko wani abu makamancin haka.
Na'am, eh. A rarraba abun.
Wanda duka bayani ya kasance ya bayana.
Afwan malam, a nan bil munasaba za mu ce kamar irin wannan abun kamar wani nau'i ne na tsoro kenan, shi yasa mutum guda ba zai iya wannan abu ba. Amma in an haɗa da yawa ta yi su samu ƙarfin gwiwa su zartar da nau'i ne na tsoro kenan irin wannan nukuta ɗin duk da cikin eh, na'am.
Na'am. To Malam Abdullahi, duk da malam ya yi mana wannan bayani ɗin a abin da ya gabata, zai iya kasancewa akwai ilal da dama da za su iya tabbatar da haka ɗin.
Mhm, mhm.
Saboda menene?
Aha, na'am.
Malam duk ya yi mana bayani a farko, waɗansu majmu'a majmu'a suna taruwa ya kasance sun bashari fiyayyen halitta domin ya kasance sun kashe shi, kamar abin da ya shafi Banu Nadir yanda malam ya ambata mana a baya.
Eh. Mhm. Wani aiki, eh. Mhm. Eh, na'am.
Amma sai ya kasance ba su iya kaiwa ga gaci ba.
Mhm.
Wayansu kuma a'a, za su zama afrad ne, kamar abin da ya shafi Shaiba da irin su Safwan.
Mhm. Wa'anta, eh, Shaiba da Safwan, eh.
Su akan kansu suka bashar al'amari din saboda menene?
Ah, eh.
Wayansu awamil, wayansu ilal da ya kasance sun gabata, sai ya kasance su da kansu za su yi.
Wani illa, na'am. Mhm.
A wayansu gurare din kuma su Ƙurayshawan ba sa bashara da kansu, sai su sa wayansu su yi, har ma su yi tahdidin su, in ba ku yi ba zai kasance abu kaza da abu kaza zai iya biyowa bayan ku.
Mhm. Eh. Masalih. Mhm.
Amma a lokacin da aka zo laila ta dare na hijira, sun kasance sun yi taron dangi ne. Illar yin haka din zai iya kasancewa akwai tsoro din, saboda kar idan wata kabila ta gabata gaba ita kadai zai iya kasancewa za a iya kai mata harin da za a iya ita gaba fiyayyen halitta zai iya ganin bayanta ko al'ummarsa ko danginsa ko kuma mutanensa, ko kuma a'a bayan fiyayyen halitta ya kasance ya samu ƙarfi zai iya kasancewa ya iya dawowa gare ta ita kaɗai.
Za a mata raddi mai gauni. Eh. Mhm. To.
Amma in gaba ɗayansu ne zai iya kasancewa suna da yawa.
Na'am. Oh.
Wanda natijar kuma da tafi kusa shine cewar sun yi muhawaloli mabambanta.
Amma yanzu suna ganin cewar me su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi, su haɗa tunani guri ɗaya.
Wato sai maja kenan.
Na'am.
Mhm.
Sai ya kasance sun kai ga wannan natija ɗin. Ta yadda malam ya ambata mana ƙabiloli mabambanta na daga Quraishu, bal ma ba kawai Qurayshawa ba, a'a akwai waɗanda ma ba Qurayshawa ba, ya kasance sun yi wannan taron dangi ɗin.
To.
Saboda menene ne wannan ra'ayi ɗin shi zai fi zama kusa na hikimar haɗuwarsu gaba ɗaya, na cewar sun gwada abubuwa da yawa ba su kai ga natija ba, to yanzu su haɗa ƙarfi na jiki ɗin, sannan kuma su haɗa ƙarfi na tunani ta yadda zai ga cewar yanzu me ya kamata mu yi.
Mhm. Mm. Eh, na fikira, eh. Mhm.
Saboda me zai tabbatar da haka? Yanda aka yi ta ba da shawarwari, malam di ya ambata mana, amma sai ya kasance wasu shawarwari din ba a iya amfani da su ba, sakamakon idan aka kawo shawara din sai a warware shawara din, sai a ga cewar ba za a kai ga natija ba, kamar yadda ya kasance shedan yana yi wa kowace shawara, sai ya darasa ta, sai ya gaya musu rashin yiwuwarta da illar da zai sa ba za ta yiwu ba, da kuma cewar menene su ƙara yin jaddada tunani da ra'ayi da tafakkuri akan shawarar da za a kawo nan gaba.
Mhm. Mhm. Mm. Na eh. Mm. Aka eh. Mhm.
Wayannan akwai illoli da dama, amma wayannan za su iya kasancewa kamar su suka fi fitowa fili.
Eh. Mhm.
Don haka sai ya kasance shi Abu Sufyan ya fito ko ya kirawo shi Suraqatu na cewar ya zo ya bayyana masa wannan sawu din na takalmin na sawun fiyayyen halitta, cewar shin sawun waye wannan?
Sadaka. Na'am malam. Sadaka. Na'am. Mhm.
Lokacin da Suraqatu ya duba sawu din a nan guri din, menene athar kenan zai fito wanda yake ƙarƙashin tasiri athar ɗin cewar shin wannan
To, eh. Mhm. Sawu.
sawu ɗin yana da alaƙa da fiyayyen halitta ko ba shi da alaƙa, ta yadda za a gane cewar fiyayyen halitta ya bi ta nan guri ɗin ya fuskanci wata jiha, ta yadda idan aka fuskanci wata jiha ɗin ba ma cikin sauƙi za a iya menene cin masa.
Mhm. Ya tafi. Mhm. Mhm. Ya da jikin mhm.
Lokacin da Suraqatu ya duba wannan ɗin sawu ɗin, sai ya fuskanci na fiyayyen halitta ne, amma sai ya ɓoye wa shi Abu Sufyan, sai ce ba na fiyayyen halitta ba ne, amma zai iya ƙara bincike a kansa domin ya gano na menene.
To. To.
Sai saboda me hikimar ya ce masa ya ƙara bincike a kai?
Ah, eh.
Saboda ra'asan in ya ce masa ba nasa ba ne, to kaga kenan ko dai ya sani ya ki bayyanawa, ko kuma a'a, amma idan ya ce masa zan ƙara bincike a kai, wannan zai ƙara gaskata shi da cewar binciken da ya na farko a mahallinsa yake na cewar menene ba na fiyayyen halitta ba ne, saboda yana so ya alakanta shi da wani abu wanda zai kasance ya karkatar da hankalin shi Abu Sufyan daga wannan mai da hankalin ko kuma tunanin cewar wannan takalmi ko kuma wannan sawu din na fiyayyen halitta.
Eh. Samu ta'akidi, eh. Mm. Yana shakka. Mm. Mm. Ah, wata marhala ce, eh, ta musamman. Mm. Amma sanin, eh. Mhm.
Sai ya ce wannan yana da alaka da wani wanda ya kasance yana da athar da abin da ya shafi maqam na Ibrahim.
Mhm.
Don haka jin haushin haka ɗin sai kasance shi Abu Jahal ya tarwatsa ko ya wargatsa wannan sawu ɗin.
Na'am. Mhm.
Izuwa nan guri ɗin, Malam Abdullahi, abin tambaya shine me yasa Suraqatu ya san cewar wannan sawu ɗin na fiyayyen halitta ne, amma sai ya ɓoye wa Abu Jahal, afwan, Abu Sufyan, tare da cewar an san shi cewar ya san wannan ilimi ɗin, fanninsa ne, ya san wannan ilimi ɗin, yana marasa shi, kuma ilimi ɗin yardajje ne, bal ma ya kasance keɓantacce ga su wannan al'umma ɗin kafin lokacin jahiliya, kafin zuwan shari'a fiyayyen halitta.
Mm. Mhm. Mhm. Fannin shi ne, eh. Mhm. Bayyana. Mhm.
Abin da zai ƙara tabbatar da haka, yadda ya kasance Abu Sufyan ya yi menene, ya yi muraji'arsa har yake ƙoƙarin ya sanar da shi wannan ma'lumat ɗin. Me yasa ya ɓoye?
Mm.
Abin da yasa ya ɓoye shine cewar yana so ya kai ga wata natija wadda ya san lalle akwai samuwarta, za ta samu.
Eh. To.
Bi ma'ana maza yana so ya kai ga wata samara da za ta samu sakamakon yana da maslaha a cikinta, wani abu da za a saka domin a bayyanar da shaksiyar fiyayyen halitta.
Mm. Mhm.
To yana so shi ya kasance wannan abin da za a saka, wannan ladan da za a saka ya biyo ta hannunsa. Me zai tabbatar da haka kafin mu je ga yanda ya kasance shi Suraqatu din ya bayyana haka da bakinsa?
Mhm. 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 Mhm.
Abin da zai tabbatar da haka shine a wancan lokaci din, a wancan zamani din, idan wa'yansu hawadith ko wa'yansu abubuwa sun kasance sun faru, to za ana iya sa lada domin ya kasance a ce duk wanda ya bashar wannan abin ko ya kawo wannan abin, sawa'un da rai ko ba rai ko wani abu makamancin haka, ko ya tashi da wani aiki, ko ya fuskanci wata shaksiya, ko ya fuskanci wani aiki, ko ya siffanti da wata siffa, to zai kasance yana da wani lada mai gwaɓi sakamakon mahimmancin wannan abin ko kuma wannan aiki din da ake so a yi.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Eh.
Al'adan a wancan zamani din Larabawa sun kasance suna da wayannan al'adoji din.
Mhm.
Sannan kuma za a saka abubuwa Me natijar yin haka din? Za a saka abu ne mai gwabi a lokaci guda, zai kasance shi ya menene ya samu wannan maslaha din sakamakon gwabin da take da shi, wannan lada din kenan.
Mm. Mm.
A lokaci guda kuma idan ya kasance ɓangare ne na ilimi, to zai kasance ya shahara a wannan guri din.
Mm. Mm.
Kaga idan ya kasance yanzu muƙaddar cewar an saka ladan cewar idan aka gano fiyayyen halitta a wannan ta wannan hanya din, zai kasance a lokaci guda Suraqatu ya samu wannan lada din, a lokaci guda kuma zai kasance zai yi bayanin ta hanyar da ya kasance ya bayyana wannan, ya san wannan
Mhm. Mm. Da shi za a dogaro abin da ya faɗi kenan.
na'am, lokaci zai bayyana ta hanyar da ya kasance ya gane tasirin ko hanyar da fiyayyen halitta ya bi.
Mhm.
Zai kasance ya bayyana ta hanyar abin nan ita shi wannan ilimin ne na ƙiyafa. Idan ya bayyana haka zai kasance yanzu ya shahara a wannan ilimi din, za a ƙara menene yin ruju'i zuwa gare shi.
Eh. Mm. Za a ƙara ruju'i gare koma gare shi. Na'am.
Sannan idan kuma abin da ya shafi jarumta ne ko na makamancin haka, to zai kasance yanzu jarumtarsa ta ƙara fitowa ko wani abu makamancin haka.
Mhm.
Don haka mutane suna ƙoƙarin ya kasance sun yi lokacin da aka sa lada akan wani abu, sun yi ƙoƙarin aikata wannan aiki ɗin, za su motsa.
Za su motsa, eh,
Idan ya kasance na farko za su kai ga maslahar da ake so a kai gare ta, sannan kuma na biyu za su samu wannan madiya din ko ladan da ake so a kai a samu sun samu.
rage-rage, eh.
Na uku za su kasance in ɓangaren su ne, fannin su ne suka yi amfani da shi zuwa ga wannan natija din, to za su shahara a wannan fanni din, sawa'un ilimi ne ko jarumta ce ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Dalilin da zai don haka shi Suraka yana so ya kasance shi ma ya kai ga wa'annan nata'ij din alal akal guda uku da ake so kowa yake so ya kai gare su.
Mhm.
Abin da zai ƙara tabbatar da cewar ana ba da lada a wannan ɓangare ɗin, sannan kuma abin da ake so a kai gare shi abu ne mai gayar muhimmanci, shine zuwan Abu Sufyan gare shi na cewar ya samo masa wannan ma'lumat din.
Mm.
Idan har ya kasance Abu Sufyan yana so ya kai ga wannan natija din, min babu aula Suraka zai ce ni na faktar janta kenan, tunda ta hanya ta za a san wannan ilimi din.
Mm. Mhm. Mm. Sosai. Shi wasila ce yanzu.
Dan shi wasila ce, don haka ta hanya ta za a san wannan ilimi.
Mhm. Mhm.
Don haka ni in bashara da kaina in ce gashi na fito da shi, sai ya kasance duk misali din da Abu Sufyan zai kai gare shi, ni sai in kai gare shi da kaina.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Don haka wa'annan dalilai din da wa'annan hikimomi din da malam ya ambata su suke tabbatar da cewar menene Suraka shine hikimar da ya kasance Suraka kenan ya ɓoyewa Abu Sufyan.
Mm. Abu Sufyan. Na'am.
Bayan ya ɓoye masa abin da ya faru tsakanin har ya kasance Abu Sufyan ya wargatsa na'am wannan sawu din.
Saboda ya fusata. Mhm.
Suraka yana ba da labari da kansa. Duka kaga wa'annan nata'ij din ya kasance malam ya yi tahlilin su ne bisa abin da ya kasance ya faru tsakanin Suraka da Abu Sufyan, da kuma yadda ya kasance tarihi ya ambaci ire-iren waɗannan tasarrufat ɗin wanda ya kasance tsakanin Larabawa.
To. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Amma yanzu mu koma gurin Suraƙatu, mu ga shi da kansa me ya ambata akan abin da ya kasance ya faru tsakaninsu da Abu Sufyan, wanda zai ƙara bayyana mana dalilin ɓoye wa Abu Sufyan sawun fiyayyen halitta.
To. Wannan ƙadiyya. Mhm. Mhm. Mhm.
Suraƙatu yake cewa, yake ba da labari da kansa, yake cewa a wata rana ya kasance wani daga Ƙuraishawa ya zo yana bayyana masa cewar an saka lada akan duk wanda ya kasance ya bayyana inda fiyayyen halitta yake da wanda yake tare da shi lokacin da suka yi hijira, khalifa na farko kenan.
Mm. To. Mm. Mhm. Mhm.
Bayan shi wannan bawan Allah ya zo ya bayyana musu, kamar ya yi shela ko kuma ya ba da labari na cewar ga fa abin nan ɗin da aka saka, ga ladan da aka saka.
To. Mhm.
Sai ya ce a wani lokaci daban kuma bayan wannan sai wani bawan Allah ya ce suna zaune a cikin irin majalis, kamar yadda ya kasance Larabawa in mutum ya karanta tarihi zai ga cewar akwai wani lokaci ko kuma akwai wani yanayi da zaka ga cewar suna zaune suna zaman maki a waɗansu gurare, kamar abin da ya shafi Ka'aba, zaka ga cewar an ce dan guri ɗin dattijai suna zama.
To. To. Mhm. Kamar wasu wurare keɓantattu an san suna na'am.
Na'am, waɗansu sanannun gurare keɓantattu, kamar abin da ya shafi Ka'aba, zaka ga ana tarihi ya ambaci cewar menene irin su Abu Jahal da makamantan ire-iren wannan dattijan Qurayshawa ko Larabawa, zaka ga cewar suna zama kamar majalis ɗinsu ne, ta yadda zai kasance lokacin da mutane suke muraji'ar tarihi zaka ga wasu ƙaziyoyi ɗin sun faru a waɗannan gurare ɗin.
Mhm. Mhm. Eh, suna taruwa. Eh. Mhm. Mhm. Eh, eh, an yi danganta su da irin waɗannan wurare mazaunai.
Na'am, yawwa.
Mhm. Mhm.
To a irin wannan mazaunai ɗin ya kasance suna zaune a wani guri, sai kasance ya ce wani bawan Allah sai ya fuskanto su.
To. To.
Da ya fuskanto su sai yake ce musu, sai ya tsaya a kansu yake ce musu ya ga baƙin fuska a wani ɓangare
To.
Kamar a kan hanya haka ko a wajen gari, wanda yake ya fahimci cewar kamar baƙi ne.
Eh. Mhm. Na'am.
Amma shi a tunaninsa yana tunanin cewar fiyayyen halitta ne da wanda aka ce suna tare da shi, wanda shi da khalifa na farko wanda ya kasance za su hijira.
Eh. Mm. Ta.
Jin wannan magana ɗin sai ya kasance Suraqatu ya idrakin abin da ya iya fuskanta ta hanyar takun fiyayyen halitta, abin da ya iya fahimta ta hanyar takun fiyayyen halitta lokacin da ya kasance Abu Sufyan ya tambaye shi cewar wannan sawun waye, sai ya fuskanci sawun fiyayyen halitta ne.
Ta. Abin da ke jira, eh. Ya ɓata shi. Mm.
To gashi daga jihar da ya iya fahimtar wannan, wani labari ya zo kuma wanda yake tabbatar da abin da ya fahimta lokacin da ya kasance, na'am, lokacin da ya kasance Abu Sufyan ya tambaye shi.
Jiha, eh. Ah, yana ta'akidin wancan abin. Na'am. Mhm.
Don haka ga wani ma kuma ya zo da yake ta'ayidin cewar su sun ga sawu ne, amma bayan sawu ɗin shi kuma wannan ya ga waɗansu mutane wanda ake kyauta da zaton fiyayyen halitta ne da wanda ya kasance suna tare da shi.
Mhm. Ya gaba. Mhm, mhm.
Don haka shi sai ya ƙara ta'akidin cewar sawun nan da ya gani nasu ne bisa ilimin da ya kasance ya kai gare shi, don an gansu a gaban sawu ɗin, kamar yadda wannan mai labari ɗin ya kasance ya zo da labari.
To. Mhm.
Mai Suraqatu ya yi da ya ji wannan labari ɗin sai ya nuna wa mai ba da labarin cewar ba su ba ne, kaga wasu ne kawai.
To. Allahu akbar.
Kaga wasu ne kawai, sai siffanta masa cewar da ya ga waɗansu ne waɗanda ya kasance wane da wane, kamar yadda malam ya ambata ya ce fulan da fulan, ya ce kaga wasu ne wane da wane kawai, amma ba su ba ne.
Kai. Eh? Eh. Ba wancan bandi ake ne.
Eh, ba waɗansan ba ne.
Eh.
Kaga a nan guri ɗin yake ƙara tabbatar ɓoyewar da yake yi, kamar yadda ya ɓoye wa Abu Sufyan sai ya kasance ya ɓoye wa wannan bawan Allah ɗin.
Ya ƙara ɓoye ya kenan. Ya ƙara ya maimaita. To.
Bal ma ba bawan Allah shi kaɗai ba, har da waɗanda suke tare da shi a wannan majalis ɗin.
Eh, sun samu shakku kenan su ma kai tsaye.
Eh, sai sanar da su cewar menene ba su ba ne.
Ba muhimmi ba ne kenan
Na'am, sai bayan ya gaya masa sahi, bayan ya gaya masa sai ya kasance menene shi wannan bawan Allah ɗin sai ya tafi.
da za a dogaro da wannan abu. Eh. Mhm. Mhm. To.
Suraqatu sai yake ba da labari cewar sai ya ɗan zauna a majalis ɗin sa'a sa'a da ma'anar cewar zuwa wani ɗan lokaci ya ɗan wata 'yan mudda haka sai ya ɗan zauna.
To. Aka ci gaba da hira. To wata 'yan mudda, eh. Eh. To.
Saboda me?
Ɓoyen sawu.
Idan ya kasance yanzu yana jin wannan labarin bayan ya ƙaryata sai aga cewar ya tashi daga wannan muhalli ɗin.
Eh. To. Eh, kai tsaye.
Mujarradin tashinsa zai sa wasu tashwish ɗin cewa ko kuma shakkun cewar a'a Suraqatu ina zai je ko me zai faru ko wani makamancin haka, wanda daga baya idan an ji labarin abin da ya aikata za su gaskata cewar menene ta ahsanto.
Eh. Ah. Eh, ƙwarai. Za su yi idrakin tashin shi kuma da sauransu. Eh, ahsant.
Don haka sai ya kasance ya ce sai ya ɗan zauna sa'a misali zuwa wani ɗan lokaci.
Mhm.
Bayan ya ɗan zauna ya ce sai ya tashi sai ya fuskanci gida.
Saboda taku.
Na'am, sai ya fuskanci gidansa, yana zuwa sai ya gaya wa jari abin nan baiwarsa cewar ta shirya masa dokinsa kuma ta fito masa da shi.
Eh. To. Aiki ya samu.
Na'am, shi kuma sai ya je shirya ya saka kayan shiri.
To. Kayan, na'am.
Yana zuwa sai ya ɗauki wannan doki ɗin nasa ko kuma ya hau wannan doki ɗin nasa sai ya bi ta bayan gida.
Allah.
Da ma'anar sai ya bi ta hanyar da ya kasance al'umma ba za su ga fitarsa ba, bil khusus wannan mutanen da ya kasance suna tare da shi lokacin da wannan bawan Allah din ya zo ya ba su labarin cewar ya ga wa'yansu mutane kamar baki a bayan gari.
Ah, eh. Mhm.
Don haka da ya hau wannan doki din nasa sai ya fuskanci masir din ko hanyar da ya kasance wannan bawan Allah din ya ba da
Mhm. To, labari.
wannan labari din.
Mhm.
Lokacin da ya bi su ya ce ya kusance su.
Na'am malam, ko za mu je hutu?
Khairan insha Allah.
Insha Allah in mun dawo sai mu yi sauran bayanai ɗin insha Allah, muna godiya.
Jayyid. Afwan.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo zai malam zai ci gaba da bayani, ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa domin ci gaba da shi wannan bahasi. Sannan muna sanar da masu kallo masu girma, bisa dukkan alamu wannan shine zama na ƙarshe na wannan shiri wanda wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin gabatar muku. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha taku mai albarka. To za mu koma wajen malam domin kawo mana bahasi wanda ya shafi shi Suraƙa da kuma abin da ya faru insha Allah. Ku biyo mu. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Malam Abdullahi.
Mhm.
Malam sai ya ci gaba da ambata mana cewar bayan shi Suraqatu ya samu wannan labari ɗin sai kasance ya ɗan zauna ɗan mudda a cikin wannan al'umma ɗin tasa ko wannan mutanen da suke zaune a wannan majalis ɗin, sai kasance ya tafi zuwa gida.
To. Mhm, mhm. Mhm. To.
Bayan ya tafi zuwa gida ya sa bai wasu ta shirya masa doki, ya hau kan doki ɗin nan ya bi ta bayan gida, sai ya fuskanci Hanyar da ta kasance shi akan kansa yana da labari ko kuma ya san cewar wannan hanya ɗin nan suka bi, sakamakon cewar menene Abu Sufyan ya sun je tare da shi, ya bayyana masa wannan sawu ɗin na fiyayyen halitta, kuma ya bincika ya gane sawun fiyayyen halitta ne.
Wani tabbaci, eh, na'am.
Sannan kuma labari yanda ya kasance ya zo daga wannan bawan Allah da ya zo ya ba su labari suna majalis, ya ƙara tabbatar masa da cewar lalle wannan masir ɗin ne. Don haka sai ya kasance ya bi wannan hanya ɗin.
Hanya ɗin. To.
Da ya kasance ya bi, ya ce ya yi kusa da su fiyayyen halitta, yana kusa da su, amma sai ya kasance ƙafafun dokinsa na gaba sai su shige cikin ƙasa, sai dokin ya kasa gaba.
To. Mhm. Inna lillahi ya Allah. Inna lillahi.
Sai ya kasance sai ya sako ya haƙa ƙasa ya fito da ƙafafun doki ɗin, sannan sai ya ci gaba.
Mm. Ya ga ba yashi ba, ba abin nan.
Sannan na'am, sannan sai ya ƙara, sai da ya ƙara kusanta su, hakan ta faruwa ba marra ɗaya ba, ba sau ɗaya ba.
Mhm. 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 Mhm.
Ya ce ya ƙara kusanta su ta yadda ya kasance yana jin karatun Alƙur'ani na fiyayyen halitta a lokacin da suke yin sallah, amma sai ya kasance sai dokinsa ya tsaya, ƙafafunsa kuma su shige, ƙafafunsa na gaba su shige cikin ƙasa, sai ya fito ya haƙe su, ya haƙe su, ya fito da su.
Allahu akbar. To. Ya tsaya. Inna lillahi. Allah. Hmm? Yana tunanin wancan lada da aka sa.
Sannan na'am, ya ƙara yin wannan muhawala, sai ya ƙara kusantar su ta yadda zai kasance ko dai ya zo da su kamar yadda aka saka lada ɗin, ya zo da su, ko kuma ya ba da labarin a inda suke, ko kuma ma ya zo da su ba a raye ba.
Mhm. Mhm. Mm.
Muhawala ta uku ta ƙarshe wanda ya kasance ya yi, ko kuma ƙoƙari na uku na ƙarshe da ya kasance ya yi, sai ya kasance ba dokin nasa ba ne ya shige ƙasa, sai ya kasance a'a, wani hijabi ne kamar na ba na duhu ba, na abin da ya shafi kamar hayaƙi.
Mm. To.
Sai ya kasance ya shiga tsakaninsa da su bayan ya kasance ya kusa zuwa gare su.
A wannan magana ɗin kam haka ya nuna kenan.
Na'am, sai ya kasance babu, baya iya ganin su, balantana har ya kasance ya kai gare su.
Eh, mhm. Ya kai gare su.
Wanda wannan ba zai zama sabon abu ba, ta yadda ya kasance idan ba mu manta ba, malam ya ambata mana a cikin mas'ala ɗin da ya kasance ta gabata, mas'ala ta biyu kenan, wanda ya kasance Shaiba shi ma ya samu wannan makamancin ire-iren wannan, ta yadda yake cewa lokacin wannan ƙaulin Shaiba kenan, lokacin da ya kasance ya fuskanci fiyayyen halitta yana ƙoƙarin ya kasance ya ɗauki fansan mahaifinsa, sai ya ce wani abu sai ya kasance ya zama hijabi tsakaninsa da fiyayyen halitta.
Mhm. To. Mhm. Eh. Ya ta da nufin kisa. Mhm. Mhm. Allah.
A wata ruwaya ɗin, kamar in ban manta ba, kamar masu kallon in ba su manta ba, malam ya ambata mana, sai wannan abin da ya shiga tsakaninsa da fiyayyen halitta sai ya sawwara shi ko ya ambace shi da sunan kamar wani duhu ne ya shiga tsakaninsa da fiyayyen halitta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Daga nan ya sami yaƙinin cewar wannan wani mani ne wanda yake hana shi kaiwa ga menene hadafinsa, shine menene na ganin bayan rayuwar fiyayyen halitta.
Ta. Mhm.
Sai ya sami yaƙini da cewar wannan shari'a ɗin ta fiyayyen halitta ita ce gaskiya, sai ya ba da gaskiya, ya imani da fiyayyen halitta.
Gaskiya. Wannan.
Nafsu shai a nan guri ɗin sai kasance Suraqatu shi ma da ya kasance ya je wannan mustawa ɗin ta kusanci da fiyayyen halitta, sai ya samu wannan duhu ɗin ko wannan hayaki ɗin, sai kasance ya sa shi ya zama masa hijabi tsakaninsa da fiyayyen halitta.
To. Ya ga wannan mu'ujiza. Mhm. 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 Mm. Allah.
Daga nan guri ɗin sai ya yi idrakin cewar wannan al'amari na fiyayyen halitta ɗin fa dole sai ya faru, sai ya bayyanu, sawa'un a cikin Ƙuraishawa ne ko ba a cikin Ƙuraishawa ba ne, a inda ya kasance ya fara kira ɗin ne a nan wadda ta kasance mahaifarsa Makka kenan, ko kuma ba a nan ba ne, ko da a wani guri ne, kamar yadda yanzu fiyayyen halitta ya yi azama ya shirya na fita sai zuwa ga hijira, to ko da a can guri ɗin ne al'amari ɗin sai ya bayyana.
Ta. Allah. Eh. Ya Allah. Mhm. Eh.
Don haka bisa waɗannan abubuwan da suka faru na kafewar dokinsa ko kuma na nitsewar kafafun dokinsa har sau biyu ko fiye da haka, da yadda wannan hijabi ɗin ya kasance na hayaki ko kuma wani abu makamancin haka da ya kasance ya shiga tsakaninsa da fiyayyen halitta, har ya kasance gashi gashi dai ya san ya kusance su, amma ya kasance yanzu baya iya, wani abu ya zama hajib tsakaninsu ta yadda ba za a iya karasawa zuwa gare su ba, sai idrakin cewar wannan wani mani ne wanda ya kasance ba zai bar shi ya kai ga hadafinsa ba, kamar yadda ya kasance ya faru akan Shaiba.
Mhm. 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 Ya. Mhm. Mm.
Don haka da ya san wannan ya idrakin haka, sai ya nemi aminci daga fiyayyen halitta tare da ba da haƙuri, tare da neman tazari daga fiyayyen halitta da neman uzuri.
Na'am. Ta. Eh, uzuri. Mhm. Mhm.
Ganin ba da wannan haƙuri ɗin da neman wannan uzuri ɗin, Sai da neman aminci daga fiyayyen halitta, sai wannan abin ya yaye dokinsa, ya fito ya samu yanci da walwalar ƙarasawa gurin fiyayyen halitta.
Mhm. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ya ƙarasa,
Sun samu sun yi magana kenan.
na'am, da ya ƙarasa gurin fiyayyen halitta, sai yake ba shi labarin abin da fa al'ummarsa suke aikata masa na sa wani lada mai gwaɓi na cewar duk wanda ya zo da shi ko ya ba da labarin inda yake ko ya zo da shi ko a raye ko a mace, to zai kasance ya kai ga wannan lada ɗin.
Eh, na'am. Mhm. Suka ci. Eh.
Sannan ya ba shi labarin irin yadda ya kasance tasirin waɗannan abubuwa ɗin, yadda ya kasance sun faru, irin mahawaloli ɗin da aka rinka yi, kamar yadda ya shafi abin min babil misal, abin da ya shafi Abu Sufyan, yadda suke ta
Ah. Mhm. Ƙoƙari.
ƙoƙarin sai sun kai ga sai sun cin masa, bi ma'ana sai sun cin mafiyayyen halitta, da ma'anar cewar laila ta dare na hijira da ƙoƙarin da suka yi, da fashal ɗin da suka samu, watsewa al'amari ɗin da suka yi, da nasarar, na'am, da nasarar da fiyayyen halitta ya yi ta cewar ga su a gaban mahallinsa, mahallin gidansa, amma ba su iya ganin sa ba, ya kasance ya fita har su suka shiga cikin gida ɗin, har wayewar gari ɗin ba su iya ganin sa ba, ya suka ga Imam Ali akan mashimfiɗarsa.
Mhm. Mhm. Eh. Hijira. Mhm. Mhm. Allah. Ah, duk da taron da aka yi da sauransu. Eh. Mm. Allah. Na Allah. Ya.
Sai ya kasance wannan duk bai ba su darasi da cewar ba za su iya cin masa ba, bal ma yake ba shi labarin cewar yanzu wannan duka bai ishe su ba, suna ta ƙoƙarin yi menene, sai sun biyo bayansa, sun ga a ina yake, sun cin masa, da sakamakon su iya kaiwa ga hadafinsu na cewar sun ga bayan rayuwarsa, saboda kar ya kai, na'am, kar ya kai ga muhallin da yake so ya kai gare shi, wato Madina kenan, ta yadda zai kasance hijira yanzu ta haƙaƙu, abin da suke ta tsoro ya kasance zai iya haƙaƙuwa, ta yadda zai kasance al'umma waɗanda ya kasance ba daga su ba kuma ba a muhallinsu ba, ba a Madina ba ke, afuwan, ba a Makka ba kenan, kuma ba Ƙuraishawa ba, ya kasance sun yi amanna da shi, sun yi imani da shi, sun karɓi abin da ya zo da shi, sun yanzu sun kai mustawar da za su iya kasancewa sun ba wa addini ko shari'a ɗin kariya da wanda ya kasance ya zo da wannan shari'a ɗin, ta yadda zai kasance sun yi fito na fito da duk wanda zai kasance ya fuskanci fiyayyen halitta ko kuma ya yi muwajaha akan fiyayyen halitta ko kuma akan wannan shari'a ɗin.
Ya biyo shi. Mhm. Yanzu yaƙin ya fito gadan-gadan ke. Eh. Mhm. Allah. Makka. Eh. Sun karɓi abu. Eh. Mhm. Mhm. Kariya. Eh.
Don haka duk sai ya ba shi wa'annan, ya ba fiyayyen halitta wannan labari ɗin.
To.
Bayan ya ba shi wannan labari ɗin, sai ya buƙaci fiyayyen halitta da ya ba shi aminci, bi ma'ana ma za ya ba shi yanzu jininsa da dukiyarsa da sauran duk wani abin da ya shafe shi, sai ya kasance yana cikin amana, ta yadda ya makansa kiyamar laili.
Allah. To. Eh. Ya makai ne ƙiyamul laili tun nan.
Wanda wannan kuma za mu fahimci cewar ba sabon abu ba ne cikin hikima ta fiyayyen halitta, yana yin hakan kamar yadda ya yi akan menene, Safwan, wanda ya bashi aminci.
Na'am. To. Allah. Safwan. Eh.
Daga cikin tasirin amincin da fiyayyen halitta ya bashi shine lokacin da Safwan ya haɗu da shi a Hunain, sai ya kasance wannan ya masa tasiri ta yadda ya kasance har ya sallama ya karɓa addinin musulunci.
Mm. Mm. Ƙwarai. Musulunci. Allah.
Wanda haka ɗin yana daga cikin nau'i na tasarrufat da fiyayyen halitta wanda yake yi a mahallinsu, wanda suke da tasirin da yake dawowa zuwa ga wancan tsaraf ɗin da yake ƙoƙarin ya ga bayan fiyayyen halitta, yanzu to shi yake ba fiyayyen halitta kariya.
Mhm. Allah.
Don haka shi ma a nan guri ɗin Safwan, afwan, Suraqatu, sai ya nemi wannan aminci ɗin, sai fiyayyen halitta ya ba shi aminci ɗin.
Ya Allah. Suraka. Mhm. To.
Kuma a wancan zamani ɗin irin wa'annan anwa ɗin aminci ɗin a wa'ansu lokuta ana rubuta ta ne a rubuce.
Aminci. Eh, na'am.
Me hikimar rubuta ta a rubuce?
Allah. Aha, eh.
Zai kasance ko da mutum baya a mahallin da fiyayyen halitta yake, amma yana wani muhalli wanda ya kasance akwai sahabbai, akwai wa'yansu wa'anda ya kasance sun yi imani da fiyayyen halitta, to zai kasance ba za su iya ɗaukar fansa a kansa ba ko kuma su iya kama shi ko wani abu makamancin haka, sakamakon sun san irin taharrukat ɗin da ya yi a kan fiyayyen halitta.
Mm. Mm. Ah, eh, na'am. Ah, eh.
To zai bayyana musu wannan takarda ɗin, na'am, na'am, na cewar yanzu shi fa yana da aminci daga fiyayyen halitta.
Ah, eh. Kamar wata himaya ce ko kariya. Na'am. Mhm.
Wanda mun ga tasirin haka ɗin a lokacin da ya kasance rashin fahimta ta samu tsakanin Banu Amir da Banu Nadir, inda ya kasance ɗaya daga cikin Banu Nadir ya haɗu da waɗansu daga Banu Amir, ya kasance ya kashe su, alhali ya kasance suna da aminci daga fiyayyen halitta.
Mm. To. Mhm. Mm. Mm.
Wanda ya kasance ya zo ya ba wa fiyayyen halitta labari, fiyayyen halitta yake cewa ya aikata mummunan aiki.
Eh, labar. Mm.
Sakamakon wannan irin wannan mu'amala ɗin ta yadda zai kasance wanda shi ɗaya wannan wanda aka tambaya ɗin aka ce masa me yasa ya kashe su, sai ya ce ashe yana kallon sa a matsayin mushrikai ne.
Eh, wannan unwani, eh.
To irin wannan abin Sai ya kasance Suraqatu yana tsoro, sai ya nemi fiyayyen halitta ya rubuta masa a rubuce, ta yadda ko da zai ga waɗansu daga cikin sahabbai ko waɗansu abu ko su haɗu da waɗansu wanda ya kasance sun yi imani da fiyayyen halitta, amma sakamakon suna da labarin yadda ya kasance Suraqatu ya yi ƙoƙarin ganin bayan fiyayyen halitta, sai nuna musu yanzu yana da aminci wanda ya kasance ya samu daga fiyayyen halitta.
Mm. La hawla wala. Eh. Mm. Eh. Su samu labari zai zama yana da kariya. Eh. Mhm. Mm, eh. Na'am.
Sai ya kasance irin abin da ya faru tsakanin Banu Nadir da Banu Amir, ta yadda ya kasance ɗaya ya kashe ɗaya daga cikin su, ya samu waɗansu daga cikin wani ɓangaren Banu Amir ya kashe, to shi ba zai faru a kansa ba.
Shaida ce kuma eh. Mhm. Mm.
Sakamakon menene yana faruwa kamar yadda ya kasance malam ya ambata mana abin da ya shafi Banu Nadir da Banu Amir.
Mm. Ahsant.
Don haka sai ya kasance ya samu wannan aminci din, wannan aminci din sai ya kasance masa kariya, sai ya kasance ya koma Makka, sannan kuma zai ci gaba da zama cikin mutane, bal ma zai iya ci gaba da zama da cikin waɗanda ya kasance sun yi imani da fiyayyen halitta, ko da bayan ya kasance wani lokaci ba wannan lokaci din ba.
Mhm. Na'am.
Zuwa nan guri din malam yake ya ambata mana da cewar ya samu aminci, kuma sai ya kasance wannan ƙarshen wannan makida din ta zo ƙarshe, ta yadda ya kasance shi Suraqatu ya dawo, sannan kuma fiyayyen halitta ya ci gaba da tafiya cikin masir ɗinsa cikin aminci, kuma ya kai ga hadafi, ya kai ga muhalli ɗin da yake so ya kai, wato shine Madina.
Ya samu aminci. To. Sarak. Tafiya. Mhm. Gagaci. Mhm. Allah.
Wanda malam wanda ya san tarihi ko yake bibiyar tarihi ya san cewa tun daga laila ɗin nan, ko kuma tun daga wannan dare ɗin na hijira har zuwa fita fiyayyen halitta, har a wannan masir ɗin da ya kasance fiyayyen halitta ya kasance a wannan guri ɗin, har kasance wasu a cikin kogo ɗin nan wanda ya kasance har zuwa ga isassa Madina, abubuwa da yawa sun faru wanda ya kasance sun biyo shi ɗin, kuma har sun zo bakin mahalli ɗin wannan kogo ɗin, amma sai ya kasance ba su iya kaiwa ga nasara ba, su iya fahimtar cewar fiyayyen halitta yana ciki ba.
To. Na'am. Eh. Mhm. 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 Madina. Mhm. Mhm. Allah. Mm. Gab ɗin eh. Allahu akbar. Ah? Allahu akbar. Eh.
Amma da yake malam ba juz'iyyat ɗin ita wannan waƙa ɗin yake so ya ambata ba, a'a yana so ya ambaci mahawaloli ɗin da aka yi na ganin bayan fiyayyen halitta da waɗanda suka yi wannan, waɗanda suka yi wannan aiki ɗin, na'am, da kuma kaifiyar da ya kasance sun bi sun yi wannan aiki ɗin, da kuma yadda aka yi suka yi wannan aiki ɗin, da ko kuma a cikin wace haditha ce ya kasance sun yi wannan aiki ɗin, sai ya taƙaitu da wannan bayani ɗin.
Mm. Eh. Kamar adadi yake so da kuma mashahi mawaƙi eh. Mm. Da wannan bayanin. Mhm.
Ta yadda a nan daidai wannan gaba ɗin ta abin da ya shafi hijira, yana so ya bayyana mana cewar daga cikin fa waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin bayan rayuwar fiyayyen halitta shine akwai Suraqatu.
Mm. Ahsant.
Sannan kuma a cikin wace waƙi'a ya kasance shine a cikin waƙi'a ta hijira, da wace irin kaifiya, da kaifiyar da ya kasance an
Mhm. Lada.
saka lada domin ya kasance an ga bayan rayuwar fiyayyen halitta.
Mhm.
Ta yaya ya yi bi ya yi wannan shine ta yadda ya kasance ya bi wa'annan hanyoyin ta samun ilimin da ya kasance yana da shi, wanda ya kasance an yi Abu Sufyan ya yi ƙoƙarin ya kasance ya bayyana masa sawun fiyayyen halitta ta hanyar wannan ilimi din, da kuma yadda ya kasance an kawo labarai ta yadda ya kasance ya yi amfani da wannan labari din domin ya kai ga wannan hadafi din.
Mm.
Me ya biyo baya shine wannan hawadith din da suka faru akan hanya, ta riƙewar dokinsa tare da samun wannan hayaki din da ya kasance ya masa katanga da fiyayyen halitta, da kuma yadda ya kasance abin da ya faru ya faru tsakaninsa da fiyayyen halitta, ta yadda ya kasance ya ba shi wa'annan labarurrukan abin da ake shirya masa a Makka da kuma ƙoƙarin da suke ta yi tun bayan hijira ta cewar sai sun cin masa, da kuma neman aminci da ya kasance ya yi, wanda saboda kar ya kasance waɗansu abubuwa sun faru bayan haka ɗin, bayan ya rabu da fiyayyen halitta, kamar yadda malam ya ambata mana cewar waɗansu sun faru makamancin haka tsakanin waɗansu ƙaba'il guda biyu ko kuma waɗansu al'umma guda biyu, ta yadda ya kasance wani ya kashe ɗaya, wani ya kashe wani ɓangare na wata ƙabila, sakamakon yana ganin cewar har yanzu suna kan wannan shirka ɗin tasu, tare da cewar ko kuma tare da rashin sanin cewar an ba su aminci, kamar yadda ya kasance shi kansa Suraqatu ya nemi wannan aminci ɗin.
Mhm. Mm. Na'am.
Zuwa nan guri ɗin malam ya taƙaitu a cikin wannan mas'ala ɗin gurin bayanin ƙoƙari da aka yi na shi abin da ya shafi ganin bayan rayuwar fiyayyen halitta a cikin wannan waƙi'a ɗin ko kuma wannan haditha ɗin ko wannan muhawala ɗin ta biyar kenan. Wanda Malam Abdullahi,
Waƙi'a ta
na'am, ta biyar ta kasance ko in ban yi ta shida, afuwan, ta shida, wanda malam zai ambata mana waƙi'a ta bakwai, Ta gaba wanda ita ma zai bayyana mana yadda aka yi muhawala ganin ƙarshen rayuwar fiyayyen halitta.
shida. Mhm. Mhm. To akwai ta gaba kenan. Ahsan. Fiyayyen Na'am.
Abin da zai ba da mamaki,
Akramakallah.
Malam Abdullahi, duk da ba abin mamaki ba ne.
To.
Ya kasance ta ina zai zama abin mamaki shine ta yadda ya kasance mace ce ta yi wannan ƙoƙari ɗin.
To akan.
Ta ina ne ba zai zama abin mamaki ba? Ta yadda ya kasance ba ita ce ta farko ba wadda ta yi wannan ƙoƙari ɗin. In ban manta ba, a cikin waƙoƙi ɗin da malam ya ambata mana akwai inda aka yi amfani da mata gurin ganin cewar sun sharaka ko kuma sun ba da ƙoƙari, sun yi tarayya gurin ganin cewar an kai ga hadafi na ganin bayan rayuwar fiyayyen halitta, ko da ba da unwanin su za su bashar al'amari din ba, ko da da unwanin su ba da wani taimako ne, ko su ba da wani tallafi, ko su kai wani sako ko wani abu makamancin haka.
To. Eh. Mhm. Mhm, mhm.
Kamar yadda ya kasance mun malam ya ambata mana a cikin qadiyya ko matsala wadda ta kasance ta shafi ta kasance na abin da ya shafi Safwan, wanda ya kasance an bawa wata daga cikin mata domin ta kasance ta kai wannan sako din, wanda yake saƙon yake ɗauke da cewar fiyayyen halitta ya ba da izinin yaƙi wanda ake ƙoƙarin a gabayan shi Safwan da wa'ansu wanda ya kasance an ambata a cikin wannan risala din.
To.
Don haka zai kasance muhawala ko da ya kasance da mata a ciki, wannan ba zai kasance sabon abu ba.
Ƙwarai. Mhm.
Ina ne zai kasance sabon abu? Ta yadda zai kasance ita mata ɗin ko mace ɗin ta kasance ita ta haɗa wannan makida ɗin da wannan makirsi ɗin akan kanta, ko da zai kasance ba ita ta bashar wannan al'amari ɗin ba, kamar yadda malam zai ambata mana.
To. Aha.
Akwai wata baiwar Allah da ake kira da Ummu Karfata.
Na'am. To gata.
Ita wannan Ummu Karfata ɗin
Mhm, mhm.
ta kasance ta shirya makidar da yake yi nuni da cewar ana so a ga bayan rayuwar fiyayyen halitta. Kafin mu zo nan, a yaushe haditha ɗin ta faru, kafin mu zo bayanin ko kuma mu zo gaba ɗin da malam zai bayyana mana juz'iyyat ɗin yadda makida ɗin ta kasance ta faru, ko kuma na'am tafasil ɗin yadda ya kasance makida ɗin ta faru.
To. Eh, ƙwarai. Yana da muhimmanci. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Yake cewa bayan hijira fa, Malam Abdullahi, har da shekara 6.
To. Ya Allah.
Wannan zuwa wannan nukuta ɗin bayan hijira da shekara 6, ya kamata mu yi tadabburi a nan guri ɗin a cikin abubuwa guda biyu.
Can eh. Allah. Na'am. Mhm.
Abu na farko shine tun daga haihuwar fiyayyen halitta, balma tun daga jin labarin samuwar fiyayyen halitta a cikin shari'ar da ta gabata wadda ya kasance kafin shari'ar fiyayyen halitta ta zo, ake ta ƙoƙarin cewar a yi wa fiyayyen halitta da shari'ar da zai zo tanadin kawar da shi da kawar da risala ɗin tasa.
Mhm. Eh, na'am, suna da labari. Eh. Mhm. Ya Allah.
Har ya zo ya samu, har ya kasance kuma
Wujud ya fito zahiri.
ya yi ƙoƙarin risala ɗin ta faru a dukkanin, ya bayyana risala ɗin da dukkanin mustawar bayyanawa tun daga marhala ta sirriya har ta bayyane har hijira har makamantan ire-iren wannan.
Eh. Na'am. Mhm, mhm.
To wanda yake yin nuni da cewar don haka dan wani abu ya faru bayan hijira ba zai kasance menene sabon abu ba.
Sabon abu. Eh.
Wanda kuma ba za mu ga cewar ba kawai akan fiyayyen halitta ba, akan wa'yansu annabawa ɗin ma za ka ga cewar akwai ire-iren wannan an ji labarin za su zo.
Allah. Na'am. Wato mallam kamar yana nuna cewa misali in mutum yana da mugun nufi za mu ce, ko kuma wani hikidi ko wani tanadi da yake so ya ga ya kawar da mutum.
Na'am. Na'am.
To ba kawar misali ba yin saranda misali kenan kamar abin da yake bai.
Baya sadaukarwa ko ya sallama, kuma ba yana yin tanadi na lokaci ɗaya ba ne, yana yin tanadi ne tun farko farko, tun lokacin da ya ji abin.
Eh, eh, na'am. Allah. Ha, bai ƙasa a gwiwa tun eh.
Na'am, tun lokacin da ya san abin zai faru zai masa tanadi. Wanda in abin da mu ba da misali ne, zamu ga in muka duba cikin wa'insu annabawa din tun kafin zuwan su, amma sakamakon sarakuna da masu mulkin zamanin su sun san cewar za su zo, kuma suna da yaƙinin cewar za su zo.
Inna. Eh. Allah. Ah, sai misali kamar Fir'auna da aka ce za Musa zai zo.
Ahsantum. Kuma shine sanadin da zai kasance ya rusa wannan daular tasa ko mulkin nasa har ma da shaksiyarsa, ya kasance ba zai kasance ya samu wanzuwa ba, zai kasance ya ga bayan rayuwarsa.
Ya Allah. Allah. Na'am.
Sai ya kasance ya ta ɗaukan matakai matakai kuma mabambanta wanda zai kasance har da kisa a cikin.
Ba na tausayi ba abu kowane irin mataki da in ya gaciya shi ne zai
Na'am. Saboda wanzuwar wannan maslahar tasa da mulkin nasa da wannan lamari din nasa, zai ci gaba da ɗaukan mataki, saboda shi hadafinsa shi ne ya kai ga wannan shaksiya din da take da ya tabbatar ko ya sami yaƙinin cewar ita ce sanadiyyar ganin bayansa da kuma wannan mulki din da yake takama da shi.
lamarin eh. Eh. Allah. Mhm. Na'am. Allah.
Don haka abin da ya faru kenan akan mafiyayyen halitta, wanda idan tarihi In za mu koma tarihi za mu ga cewar nafsin abin da ya faru akan wa'yansu annabawa irinsa ne da ya faru akan fiyayyen halitta tun daga samun labarinsa har izuwa menene, har izuwa ƙarshen rayuwarsa.
Allah. Allah mana malam jiya kun haɗu wata nukuta mai gayan muhimmanci na cewa duk waɗanda suke fuskanta, za mu iya ammama abin yanzu cewa annaba da kuma waliyai ko a'imma, za ga cewa ba ƙananan mutane ba ne misali wurin ƙulla makirci, ba misali ba ragage ba ne, misali suna iya kuma suna da dukkan imkaniyati na Na'am.
Sosai sosai mako, bal ma za ka ga cewar su suke da saltana, su suke da sulta a wannan zamani ɗin, ko kuma su ne masu faɗa aji, masu iko da ƙudura a wannan lokaci ɗin, su ne masu faɗa aji, su ne suke da al'umma, su ne suke da ƙarfi na mulki, ba wani abu da suka rage.
Sulɗa, eh. Na'am. Aha. Suke masu iko da ƙudura. Mhm, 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 mhm. Allah. Eh. Ba dai abin da suka rage kenan wata tawaya, eh.
Don haka za su fuskanci fiyayyen halitta da dukkanin ƙarfinsu.
Ya.
Kamar yanzu a wannan abin da ya shafi wannan Ummu Ƙarfata ɗin, shi ma za ka ga cewar akwai nau'i na wannan wanda malam zai ambata mana.
To, na'am.
Nukuta ta farko kenan wanda yake nuni da cewar dukkan ƙoƙarin da ake yi akan fiyayyen halitta ba wani sabon abu ba ne.
Allah.
Tun farkon labarin samuwarsa ake ta ƙoƙari har zuwa wannan lokaci ɗin.
Mhm, mhm.
Nukuta ta biyu yake yin nuni da cewar ba sa samun darasi a cikin al'amari ɗin.
To.
Saboda har ta yaya za mu fahimci haka?
Mhm.
Har hijira shekara ta 6 bayan hijira, amma ana wannan muhawala ɗin, ana wannan ƙoƙari ɗin.
Mhm, mhm.
Idan da tana samun darasi, suna samun fahimta, za su ga cewar sun yi ƙoƙari daban-daban a baya da dukkanin anwa da kuma maratib.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anwa a nan guri ɗin shine cewar ko mutum ɗaya ko wata adadi ko kuma taron dangi za a yi.
Mhm.
Maratib cewar tun daga cewar na ɓata suna, na raba shi da mutane, tunda an babbata sunan fiyayyen halitta.
Eh. Ah, eh, ƙwarai sosai.
An ce mai sihiri ne, an ce mawaƙi ne, an ce ya zo da wani yawwa.
A ɓata shakasiya, eh. Yadda ba za ka tsaya ka saurara ba. Eh.
Sannan kuma ko kuma ya kasance an kai ga marhalar cewar yanzu a raba shi da al'umma ta hanyar a ce musu su bar wannan, su bar shi, a tsorata su ko wani abu makamancin haka, wanda malam ya ambata mana wasu daga ciki.
Allah, tafarraƙa kenan.
Ko kuma a ɗau matakin cewar yanzu a cutar da shi shaksiyarsa ta yadda ko a ji mai rauni, ko a raba shi da wani abu wanda yake so, ko kuma a raba shi da muhalli ta hanyar hijira da makamantar irin wannan.
Allah. Mhm, mhm.
Ko kuma ya kasance ma ana ƙoƙarin yanzu saraha cewar sai an ga menene bayansa. Ta yadda za mu ga cewar waɗansu da suka yi muwajaha suka fuskance shi sun yi ƙoƙarin cewar menene, sun fito da niyyar cewar za su ɗau fansa ne a kansa, fansa kuma ta menene, ta yaƙi wadda za a kai ga natijar a raba shi da wannan rayuwa ɗin.
To, ƙasadinsu, eh, na.
To duka da dukkanin anwa da maratib na ganin bayan rayuwarsa kuma a muhalli mabambanta a cikin hawadith mabambanta.
Eh, Allah. Da kamfen da farfaganda. Mhm, mhm.
Na'am, sai ya kasance amma izuwa wannan, har izuwa wannan gaba ɗin an yi hijira da shekara 6, amma ba su kai ga cewar su fahimci cewar wannan wa'adin fa da Allah ko kuma alƙawarin da Allah ya masa na cewar wallahu ya asimuka minan nas idan yana nan kuma Allah yana bashi wannan kariya din.
To. Ba su na eh. Mhm. Allah. Na'am.
Sai suka kasa idrakin haka, sai suka kasa fahimtar haka har zuwa yanzu.
Hmm.
Wanda idan mutum zai ya karanta tarihi zai fahimci cewar shekara 6 bayan hijira fiyayyen halitta fa duk wani ƙarfi, duk wata daula da ake so, duk wani abu da ake so, fiyayyen halitta ya samu a wannan lokacin.
Irin na shaiɗan kenan. Allah. Eh, daula ta kafu. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Bal ma za mu ga cewar rayuwarsa a daidai wannan lokaci din ba ta fi sauran shekara 4 ba, bisa yadda tarihi ya ambata, ya kasance ya bar wannan rayuwa din.
Mhm, mhm. Allah. Eh, ƙwarai. Sosai.
Amma har a wannan lokaci din rayuwarsa ake nema.
A wannan ba a tuba ba.
Bal ma in abin a ambaci tarihi ne, duk da wannan ba mahalli din ba ne, malam yana ambata mana mahallin da ya kasance shine, ko kuma yana ambata mana masail, ko kuma a cikin kowace mas'ala maurid din da ya kasance shine muhallin shahid din da yake so malam ya tabbatar da wata qadiyya na cewar muhawala da aka domin a ga an ga bayan rayuwar fiyayyen halitta.
Ya Allah. Mhm, mhm, mhm. Ma.
Amma inda abin a shiga tarihi ne za mu ga hal lahazat, wa'yansu 'yan lokuta kaɗan da suka rage na rayuwar fiyayyen halitta ya bar wannan rayuwa ɗin, ana ta ƙoƙarin di sai ita wannan risala ɗin kar ta tabbatu, ita akan kanta kar ta tabbatu, ko kuma ya kasance an wargatsa ta, ko kuma al'umma kar su karɓe ta.
To. Nan ma sai da aka yi sa'ayi. Mhm. Ya Allah, ina. Eh. An mata su wadda su.
Wani zai iya tambaya cewar da taya kar ta tabbatu tare da cewar fiyayyen halitta ya tabbatar da ita.
Mm.
Kar ta tabbatu da unwanin cewar kar haƙiƙanin ta ya tabbatu, ta yadda za a canje-canje a cikinta, a kawo waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance babu a cikinta, sawa'un nassi ne ko kuma waɗansu ashkasu ne waɗanda suke da daur gurin tabbatuwar wannan risala ɗin da ci gaban ita wannan risala ɗin.
Allah. An soki abin, eh. Ya Allah. To, a margwaɗa abin. Mhm.
Duka nau'i ne na cewar ita risala ɗin A kawar da ita da dukkanin wata kaifiya wanda ya kasance za a yi amfani da shi gurin yin haka din, sannan kuma a kawar da intishar ɗinta, bi ma'ana ma za a yaɗuwar ta ta yadda zai kasance yanzu ba ta da menene, ba a santa ba, ko kuma an santa din amma ba ta da tasiri, ko kuma tana da tasirin amma ba a aikata ta, ko wani abu makamancin haka, wanda fin nihaya za mu ga cewar menene zai kai, za a kai ga natijar cewar fiyayyen halitta din dai da shi da risalar da ya zo da ita da intishar ɗin risala ɗin an kawar da su, ta yadda zai kasance hadafin da ake so a kai gare shi na a fahimci haƙiƙa, ta yadda a cikin wannan haƙiƙa ɗin wannan hidaya ɗin take ciki, a cikin wannan hidaya ɗin ya kasance shari'a take ciki, a cikin ita kuma shari'a ɗin ya kasance wannan rahmaniya ɗin tafiyayyen halitta take ciki, ya kasance ba ta tabbatu ba, ballantana ya kasance an kai ga natijiyar wannan al'umma ɗin ta kai ga sa'adar ta duniyarta da lahirarta. Wanda idan muka dawo za mu ci gaba cikin muƙaddima ɗin da ya malin yake mana kafin ya zo kan magana akan ita wannan baiwa Allah ɗin, da yanda ta shirya wannan makida ɗin, da yanda kuma ya kasance an aiwatar da wannan makida ɗin. A ƙarshe mu ji cewar an kai ga nasara ko ba a kai ga nasara ba.
Ahsantum malam.
Afwan.
Malam, muna godiya sosai.
Afwan, Malam Abdullahi.
Allah sassaka da alkhairi, Allah biya. Za mu tafi hutu. To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi sake zagayowa, za mu tafi hutu. Da zarar mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun dawo ga mu gaban ku za mu ci. Muna fatan insha Allah kamar yadda sanarwa ta gabata, layi yanzu haka buɗe yake. Kuma muna ƙara sanarwa cewa wannan shine zama na ƙarshe wanda wannan tasha ta ku Alwilaya TV ta Hausa ta ɗauki nauyin gabatar mu. Da fatan shirin ya ƙayatar da ku baki ɗaya insha Allah. To za mu koma wajen malam domin ci gaba da kawo mana mas'aloli wurin da ake ta muhawala ko kuma makida ko kwatta domin ganin kawo ƙarshe na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, inda malam zai shiga cikin mas'ala ta 7 insha Allah.
Malam Abdullahi, bayan malam ya ambaci cewar bayan shekara 6 hijira, wanda ya fitar mana da nukuta guda biyu na cewar shekara 6 da yin hijira, wannan yake nuni da cewar wani abu ba wani abu ne sabo ba, tun samun labarin fiyayyen halitta ake ta ƙoƙarin ganin bayansa har lokacin da ya kasance an zo wannan shekara 6 ɗin a cikin mahallai ko kuma mawarid daban-daban, cikin hawadith daban-daban wanda suka shafi mutane, sawa'un al'umma ne ko afrad ne daban-daban, bisa anwa na ganin an ga bayan fiyayyen halitta ɗin kala-kala daban-daban da kuma kaifiya daban-daban da aka yi wannan ƙoƙari ɗin da kuma marahil da aka bi su ma daban-daban, marhala tun daga ƙiyayya har abin da ya kai ga misali kisa.
Na'am. Allah. Bayan hijira.
Darasi na farko kenan. Darasi na biyu yake mana nuni da cewar rashin iya idraki da karɓar darasi da gurin waɗanda suke yin wannan ƙoƙari ɗin, ta yadda ya kasance inda za su yi, ko da ba su suka ba shara ba, ko da ba su suka yi da kansu ba, amma tarihi ya ambata.
Eh, Allah to.
Don haka inda za su ambaci, za su duba tarihi in ba su suka yi ba, in kuma su suka yi, su ga cewar muhawaloli ƙoƙari nawa suka yi, amma fiyayyen halitta gashi har ya kawo ga wannan gaci ɗin, ta yadda ya kasance
Wato malam kuna so ku ce kamata ya kakanni su ba jikokinsu labari ce kai abin ga mu mun yi iya amma ba mu kai ga saboda haka wannan ba nasara ciki.
cewar ba za ku kai ga natija ba, saboda a hasantum wani alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sai ya isar da wannan, sai ya wannan alkawari din sai ya cika.
Eh.
Kamar yadda shi Suraqatu kaga a cikin muhawaloli din da yayi, sakamakon waɗansu mu'ujizozi sun bayyana masa, sai ya fuskanci wannan al'amari din al'amari ne da sai fa ya bayyana.
Allah. Na'am. Eh. Allah, eh, shi ya taraju'i Allah.
Kuma ba shi kaɗai ba, kamar abin da ya shafi shi ma afwan la wannan Shaiba, shi ma kaga ya yi itirafi da wannan cikin ruwayoyin da muka ambata, yake nuni da cewar ya fahimci cewar wani abu ne wanda ya kasance sai ya kai ga gaci, don haka wa'yansu mani wa'yansu abubuwa suke hana masa, don haka sai yi imani.
Safwan. Ah, eh. Eh, ƙwarai sosai ƙwarai. Ba eh.
Don haka ire-iren waɗannan gurare ɗin suna da daban-daban, amma sai ya kasance wa'yansu da yawansu ba sa idrakin haka ɗin, ba sa fahimtar haka ɗin, balantana su gane.
Allah. Ah, ƙalilan ne. Eh, na'am. Allah. Ahsant.
Yake cewa shekara 6 bayan hijira wannan ma ɗin ta kasance ta faru a lokacin da ya kasance haske, na'am, haske na imani ya cika zukatan al'umma, ta yadda ya kasance Shi addini din sun karɓe shi, kuma fiyayyen halitta din sun karɓe shi ta yadda suke karɓar dukkan abin da ya zo musu da shi, kuma suke imani da shi, kuma suke aikatawa.
To ya zo dauran mata kenan. To Allah.
Ya ba da misalin abin da ya shafi a wannan lokaci din ne wa'yansu kasance wa'yansu duwal ko wa'yansu ɓangarori na abin da ya shafi ƙasashe ko kuma daula ta Farisawa da kuma daula ta Rum, ya kasance sun karɓi wannan kira ɗin na fiyayyen halitta.
Ƙasashe. Mhm. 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 Na'am. Na'am.
Kaga kenan ya fita daga cikin ma abin da ya shafi jazira ta Arab.
Jaziratul Arab. Na'am malam.
Bal jazira ta Arab ya za a iya cewa a lokaci ɗin duk ya yi intishari ko ina, bal ya shiga waɗansu duwal ɗin wanda kuma ya yi tasirin da ya kasance musulunci da al'umman musulmai sun yi ƙarfi a wannan lokaci ɗin.
Ya intishari ko ina. Mhm. Mm. Mhm.
Amma ya ce duk da haka waɗanda suke da maki, wanda suke da wata, suke da wani makirci, suke shirya wata makida ta ganin sai sun ga fiyayyen halitta, ba su daina ba.
Eh. Mhm. Mm.
Ta yadda ya ce daga cikinsu akwai munafukai waɗanda ya kasance hikidu yana damun su a cikin zukatansu da wani ciwo.
To. Mhm.
Malam Abdullahi, da lokacin da aka ce hikidu yana damun mutum, hikid shi ya fi hassada.
La hawla wala quwwata. Eh. Mm. In a ashaddi.
A shad, ta yadda ya kasance mutum hasada yana ƙoƙarin cewar ba maki in mutum yana da wata ni'ima Allah ya ƙwace wannan ni'ima din, ko ya mutu ko wani abu makamancin haka, ya rasa ni'ima din, ko shi kansa ya bar wannan duniya din, ta yadda zai kasance ba zai yi istifada ko ba zai amfani da wannan ni'ima din ba, ko wani abu makamancin haka, kamar yadda malaman fiqh ko suka kasance sun fassara ta, sun bayyana ta.
Eh. Mhm. Mhm. Na'am. To.
Amma shi abin da ya shafa ya shi a'a, shi mutum shi akan kansa ne zai basharanci
Wata marhala ce ta gaba kenan bayan hasada ɗin.
ya basharanci cewar misali ya ga rayuwar wannan bawan Allah ɗin, shi ya ga rayuwar wannan, ya ga bayan rayuwar wannan bawan Allah ɗin.
Mhm. La hawla quwwata. Ko shi ko shi.
Na'am.
Na'am.
Sai ya kasance wannan irin wannan cututtuka ɗin na cikin zukata sai yake damun waɗansu munafukai na daga cikin al'umman musulmai ɗin.
Mhm.
Sai ta yadda ya kasance ghaiz, baƙin ciki yana damun su, wanda wannan baƙin ciki ɗin yake rura hutar wannan hikid ɗin a cikin zukatansu, ta yadda ma har yake hana su bacci.
Mm. La hawla quwwata. La hawla quwwata illa billah.
Don haka sai su ga cewar lamafar, ba wani ba makawa, sai sun ɗauki mataki ko ta yaya, ko da wannan mataki ɗin bai yi daidai da mustawar wanda za a ɗau mataki akan nasa ba, to sai sun ɗau mataki ɗin, sai sun yi wannan muhawala ɗin.
Makawa. Mhm. Mhm. Ah.
Ta yaya?
La hawla quwwata.
Malam yana so ya nuna mana ya mutumin da yanzu shekara 6 bayan hijira, bal ma intishar ɗin risala ɗinsa bayan karɓarta da aka ya fita daga cikin dauloli na Larabawa, ya shiga wa'insu dauloli.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
A ce wata firƙa ko wata mace wadda take da wasu 'yan al'umma da kaɗan da ce za ta fuskance shi.
Mm. Eh. Allah. Eh.
To sai su ce waɗannan abin da yake damunsu a zuciya ɗin yake sawa sai sun yi wannan ƙoƙarin, ko da ƙoƙarin su bai yi daidai da ɗaraf ɗin da ake so a yi kai wa wannan harin ɗin ba.
Ba zai ci nasara ba. Mhm. Mhm.
Yake cewa daga cikin waɗannan munafukai ɗin waɗanda suke wannan zukatansu suke da waɗannan cututtuka ɗin, sai kasance akwai wannan ita Ummu ƙarfata ɗin, ta yadda ya kasance tana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin sai sun ga bayan fiyayyen halitta.
To. Mhm.
Amma kuma a lokaci guda tana daga cikin mutane a cikin al'ummata ko kuma a cikin, na'am, a cikin jama'arta waɗanda ya kasance tana da gayar tasiri, ta yadda ya kasance tana halle musu waɗansu mace
To. Jama'at. Mhm. To. Ita sarauta ce, sarauniya ce za mu ce.
ko ba tana da sarauta ba, amma tana da faɗin ta yana da gayar tasiri, ta yadda ya kasance tana ƙoƙarin halle musu, warware musu mashkiloli da makamantan ire-iren wannan.
Aha. Mhm. Mhm.
Sannan kuma a cikin ashira ɗinta, shine ƙabila ɗinta kenan, tana da sulta da iko da faɗi a ji a cikin wannan family ɗin nata, wanda ya kasance tana da 'ya'ya ko kuma tana da a cikin wannan ƙabila ɗin tata akwai wa'in tana da samari waɗanda ya kasance, na'am, a cikinsu dai akwai waɗanda ya kasance sun siffantu da wasu siffofi guda uku.
Family ɗinta. Mhm. Mhm. Na'am. To. Mhm. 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 To. An tanada matasa kenan.
Na farko, sun san makamai yaƙi.
To. To.
Na biyu, sun iya yaƙi ɗin, sannan kuma suna da khibra akan yaƙi ɗin, bi ma'ana ma jarumai ne akan yaƙi ɗin.
Mhm. Tajarraba, eh. Mhm.
Sannan bayan jarumai ne akan kansu, kuma jarumai ne a yaƙi.
Wato an tanade su saboda waɗannan abubuwa.
Na'am. Sannan na uku, sun san yadda suke istifada, suke amfani da makami a yaƙi.
Mhm. Mhm.
Wanda kaga shi sanin yaƙi, mutum ya kasance ya san yaƙi ɗin kuma jarumi ne kuma ya iya istifada da makami a yaƙi.
Eh. Eh, ƙwarai, kaifiya, eh, na'am.
Kaga kenan zai iya kasancewa yin nasara a tattare da shi wani zai iya kasancewa wani abu ne wanda ya kasance mai zai mai kasance mai wahala.
Sosai. Mai wahala. Mm, ƙwarai.
Saboda menene? A dunkule a taƙaice yana da khibra ta kowane ɓangare.
Mhm. To inda ka fito mishi ya shirya.
A hasantum ta kowane ɓangare a cikin wannan aiki ɗin da ake so a yi, kuma zaman ta shirya su ne da unwanin a kai hari.
Mhm, mhm. Mhm.
To idan ya kasance hari za a kai, bi ma'ana yaƙi za a yi, to zai kasance suna da menene, su gwanaye ne kuma jarumai ne kuma masana ne a wannan fanni ɗin.
To. Mm. Wato gaba da gaba kenan. To. Mm.
Kafin malam ya ci gaba sai yake so ya bayyana mana ita cewar ita wannan Ummi Karfata ɗin wace ce ita.
To. Zai ta'arifin take.
Yake yawa ya ta'arifin ta kasance ita ce sunanta Fatima 'yar gidan Rabi'a.
Mhm. To. Mhm.
Fatima ce 'yar gidan Rabi'a, wanda wannan Rabi'a ɗin idan ban manta ba yana daga cikin Banu Abdishams, waɗanda ya kasance ɓangare ne na Ƙuraishawa waɗanda suka yi taron dangi, wanda wannan gida ɗin na Banu Abdishams ya kasance yana daga cikin gidaje ko kuma ɓangarori na ƙabiloli na daga Ƙuraishawa waɗanda suka yi taron dangi a daren
To. Mhm. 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 To. Lailatul Hijra.
na'am, daren hijira, waɗanda suke ƙoƙarin cewar sai sun ga bayan fiyayyen halitta a wannan dare ɗin.
Mhm. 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 Mhm.
To ya ta kasance wannan sun yi musharaka, wannan baiwa Allah ɗin issa ce, wanda ya kasance mijinta shine ake kira da Maliku ɗan Huzaifa.
Sun yi musharaka can kenan. Na'am. To. To.
Ta kasance tana da 'ya'ya maza, zuriyar maza kawai.
Allah.
Ya ce malam ya ambata tana da guda 10.
Mhm. Mm.
Sannan kuma saboda sha'aninta da izzarta a cikin wannan ƙabila ɗin nata ko ashira ɗin nata, har ya kasance akwai abin da ake kira da ake kiransa da Hausa a ce karin magana.
Mm. Eh. To.
Ta kasance har karin magana ake yin da ita, ta yadda idan wani abu, na'am, a ba da misali, kamar idan wani yana so ya bayyana izza ɗinsa ko sharaf ɗinsa ko matsayinsa, sai su ce laukunta a azzamin ummi ƙarfata, kamar in ko da ka kai
Ah, wai a ba da ba misali da ita. Mhm. Mm. Mhm. To. Eh, izzaka ta kai kamar Ummu Ƙarf.
ta kai ita ummu ƙarfata, to zai kasance misali ko abin ba zai yi ba ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
To saboda wannan malami yana so ya nuna sha'aninta da girmanta da shahararta da izzarta a cikin menene al'ummarta.
Ah. Eh. Da shahararta, eh. Mhm, mhm. Mm.
Don haka nuktar da malam ka tunatar da mu wanda ya kasance malam jiya ya ambata mana, waɗanda suke fuskantar fiyayyen halitta za ka ga cewar menene ba sha'aninsu ba ƙarami ba ne.
Jiya. Mhm. Mm. Allah.
Na farko za kasance suna da sha'ani, sha'anin da zai kasance zai sa suna da tasiri a cikin al'ummarsu.
Mhm. Mm. Mashahurai ne, eh. Mhm.
Don haka wannan tasiri ɗin a cikin al'ummarsu zai da'ama su, zai ba su taimaka musu gurin ya kasance yanzu sun samu wani ƙarfi wanda zai kasance ko na al'umma ko kuma na ƙarfi na abin da ya shafi ƙarfi na makami, wanda zai kasance ya taimaka musu sun kai ga menene hadafinsu gurin ganin sun ga bayan rayuwar fiyayyen halitta.
Ƙarfin gwiwa. Mhm. Mm. Tunda in yana da maƙami da matsayi kenan ya samu ta'ayi, za su yi ta'ayi da shi.
Duk wani da'ami, na'am,
Maimakon in shi ne shi kaɗai in ya zo ta yi a yi bara'a da shi a ce mai bai kai kyauta ba.
ko kuma ya kasance ba shi da ƙarfin da zai iya fuskantar fiyayyen halitta cikin sauƙi, fiyayyen halitta zai kasance ya yi nasara a kansa.
Eh. Allah. Eh. An kawar da shi. Mhm. Mhm, mhm.
Wanda ire-iren wannan duk inda lokacin da malam ya tsaya irin waɗannan zai bayyana mana nau'in shaksiyar da siffar shaksiyar da irin tanadin da wannan shaksiyar take da shi wadda take ƙoƙarin fuskantar fiyayyen halitta.
Allah. Eh, na'am. Mutumin, eh. Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Wanda bayyana haka ɗin na farko natijar da malam yake so ya kai mu gare ta shine cewar ba fa wa'yansu raunanan mutane ne suke fuskantar fiyayyen halitta ba, ba wa'yansu ragwagen mutane ne suke fuskantar fiyayyen halitta ba, ba wa'yansu mutane ne wanda ba su da sha'ani ba ko wanda ba a san su ba ko ba su da iko suke fuskantar fiyayyen halitta ba.
Mm. Eh, na'am. Na'am. Allah. Eh. Mhm. Allah.
A'a, wa'yansu mutane ne wanda ya kasance suna da sha'ani, suna da iko, sun yi tanadi, akwai wanda suke taimaka musu domin su kai ga hadafi na ganin bayan fiyayyen halitta.
Gwarazantaka, eh, na'am. Allah. Eh.
Amma ya ake yi ba sa yin nasara shine tabbaya din adam.
Eh, ƙwarai shi ne sirrin.
Ta amsa ta farko shine wannan wallahu ya asimu kaɗin minan nas, ita ce take ta aiki.
Mhm. Allah.
Na biyu yana nuna mana
Allahu akbar. Ah, tun da fi'ili ne madari'i ba can baya ba ne kenan, abu ana ciki ba da Allah istimrariya ce.
a'a, yana ta ci gaba.
Allahu akbar.
Sannan kuma abu na biyu yana so ya nuna mana ƙarfi na fiyayyen halitta da al'umman musulmai da kuma shaja'a ta fiyayyen halitta inda ya kasance yana Yana fuskantar su, da kuma yadda ya kasance tasiri na shari'ar da fiyayyen halitta ya kasance ta kasance a wannan lokacin, ta yadda ya kasance al'umma sun yarda da sun karɓe, sun koma ga fiyayyen halitta, sun karɓi saƙo ɗin, ta yadda ya kasance sun yi imani da shi, imanin da yake sawa har su fuskanci irin wannan ƙarfi ɗin, duk da sun san cewar menene za su iya rasa rayukansu.
Mhm. To. Fuskantar su Allah. Mhm.
In ban manta ba, malam ya ambata mana a cikin wata waƙa da ya kasance Ƙuraishawa sun umarci Banu Nadir da dukkanin irin bayanin da ya kasance malam yayi na cewar makircinsu da ƙarfinsu da ba da kariya da makamancin haka, ya kasance sun shirya wata makida domin ya kasance sun ga bayan fiyayyen halitta da cewar ya fito a tattauna da makamancin irin haka.
Mhm. To. Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
Da ya fito din, da ya suka ga cewar ya fito da wasu gwarazan da suke shauƙi, suke son ya kasance sun ba da rayuwarsu kafin fiyayyen halitta, sai suka canza usulubin zama din.
Allah. Allah.
Wanda a daidai wannan mahalli din ko kuma wannan ƙadiyya din, malam yana so ya bayyana mana irin imanin da al'umma suka yi da wannan imanin da al'umma suka yi da fiyayyen halitta da kuma shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita, ta yadda suke ganin za su ba da ransu ne ko suke son su ba da ransu kafin rayuwar fiyayyen halitta.
Mm. Mhm. Na'am malam.
Bayan
Na'am malam, afwan, kafin ku ci gaba ko zan karanta mana wani saƙo ne sai zama mun ci gaba da insha Allah.
khairan insha
Shi wannan mai saƙo ne yake cewa barka ku da warhaka, barka mu da wannan lokaci, ya aiki. Allah ya ƙara wa Alwilaya TV Hausa girma da ɗaukaka. Insha Allah. To ilahi amin, muna godiya sosai da waɗannan kyawun addu'o'i naku. To akramakallah, ina ganin kuna iya ci gaba insha Allah.
jayyid.
Mhm.
Ita ba wannan baiwa Allah din, bayan duka wannan tanadin da take da shi da wannan muwasafat ɗin da malam ya siffanta mana ita wadda ya kasance tana da ita, wanda zamu ga cewa ba mace ce wadda ta kasance kamar gama Garba.
To. To.
Akwai tanadi da take da shi kuma da tasiri da take da shi a cikin al'ummata da kuma dukkanin wani abu da zai taimaka mata wanda ya kasance za ta kai ga hadafi, shine waɗannan jarumai ɗin da ya kasance malam ya ambata mana.
Mhm. Mhm, mhm.
Sai ya kasance ce tana daga cikin mutane wanda suke da makida a zukatansu, wanda suke ganin cewar ya za a yi ya kasance wannan haske na addini ɗin ko kuma na shari'a fiyayyen halitta yana ta yaɗuwa, sannan kuma haskensa yana ƙara bayyana, al'umma suna ƙara fahimta, suna ƙara karɓawa, suna ƙara karɓarsa.
Mhm.
Sannan kuma ya kasance duka wannan shine muhallin shaɗin na uku, cewar ya kasance wanda yake jagorancin duka wannan haske ɗin da wanda suke karɓar haske ɗin da idarancin yanda wannan haske ɗin shine na shari'a kenan zai ci gaba da tafiya tare da tasiri a cikin al'umma, shine fiyayyen halitta.
Eh, na'am. Wannan tafiya, eh. Mhm. Mhm.
Ya za a iya kasance kawai shine fiyayyen halitta?
Allah.
Bi ma'ana shi ake hari.
Shi ake hari, eh. Mhm.
Bi ma'ana Malam Abdullahi, abinda ake take malam yake so ya kai mu ga natija gare shi shine cewar da su ne ba fiyayyen halitta ba bisa wannan tsari din babu matsala, za su iya karɓa.
Eh. Eh. Allah. Eh.
Wanda hakan kuma zai ƙara fitowa fili ya ƙara tabbatuwa na cewar sun san haƙiƙa, sun san ce sun gane abin da fiyayyen halitta yake kira zuwa gare shi.
Allah, ah, sun gane. Eh. Allah, eh.
Amma menene idan suka karɓa suka yarda da shi, to natijar da za a kai gare ta shine za su rasa mulkin su, ta inda za su rasa al'ummar su, su rasa dukiyar su, su rasa wannan ikon da suke da shi, bal ma a ƙarshe za su iya rasa abin da ya shafi rayuwarsu, wannan ƙarfin da suke da shi, bal ma a ƙarshe za su iya rasa wannan rayuwa ɗin tasu.
Allah. Eh. Mm. Wannan ƙuwa ɗin da suke, na'am. Mhm. Mhm, mhm.
Don haka ya fito na fito, ta yadda ba wai ba su gane haƙiƙa ɗin ba ne, ba wai ba su gane gaskiya ɗin ba ne.
Ah.
Dalilin da zai tabbatar mana da haka shine cewar fiyayyen halitta ne fa yake wannan da'awa ɗin.
Eh. Allah.
In har ya kasance duk abin da ya kasance fiyayyen halitta ne ba shar al'amari ɗin, to dole za a kai ga nasara.
Eh. Allah.
Sannan fiyayyen halitta ne fa yake a da'awa ɗin fa yake riƙe da wani usulubi wanda ya kasance zai sauƙaƙa da'awa ɗin, zai sauƙaƙa wa ɗaraf shi wancan ya fahimci da'awa ɗin cikin sauƙi.
Wanda ake kira. Cikin sauƙi, eh. Mhm.
To idan har ya kasance fiyayyen halitta ne tare da wannan usulubin da shi da kansa yake marasa shi, wanda nassi na Alƙur'ani ya tabbatar da haka ɗin, yake cewa ka kira su da hikima da da'awa
Mm. Ƙwarai. Bil hikmati wal hasan.
na'am wadda ta kasance kyakkyawa.
Mhm.
To idan har ya kasance, to kaga idan har ya kasance fiyayyen halitta ne zai marasa wannan, zai aikata wannan, to dole za a kai ga menene natija, saboda ba zai yiwu, ba zai taɓa yiwuwa ba fiyayyen halitta ya girmama ga haka ya kasance ya yi wani aiki wanda zai kasance a ƙarshe ba a kai ga natija ba, ko ya saba wa hikima, ko ya saba wa nasi, ko wani abu makamancin haka.
Hasana. Mhm. San. Mm. Allah. Mm. Ko ya saɓa ma hikima. Na'am. Allah. Malam gashi minti 3 muke da shi.
Jayyid.
Insha Allah.
Don haka idan har ya kasance ba a samu natija ba ko ba a kai ga natija ba, to ɗaraf ɗin da ya kasance ake kira gare shi ne bai kai bai so ba ko kuma bai Karɓa ba.
Mhm. Eh. Bai so Ah, ba bai gane ba ne.
La, ba wai bai gane ba.
Allahu akbar.
Wanda hakan ta yaya zai kasance kuma bai karɓa ba ko bai gane ɗin ba, ta yadda zai kasance atifarsa ce ta hana shi ko san ransa ce ta hana shi, ko kuma a'a saboda wasu masalihu ne ya kasance misali ya hana shi ya karɓa, kamar yadda ya wannan baiwa Allah ta bayyana a cikin ibararta cewar ta yaya kawai ya kasance fiyayyen halitta ne bayan hasken ya zo da wani abu kuma hasken abin ya bayyana kuma an karɓi wannan haske ɗin, kuma ya kasance shi zai jagoranci wannan al'amari ɗin.
To. Na'am. Eh. Na'am. Ahsanta. Malam Afwan, ana ce akwai wani malami Sumallahi.
Khairan.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Hello? Walaikum salam wa rahmatullah.
To malami, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Sunana Malam Abu Huraira daga Maiduguri.
To muna maka barka da shigowa, Malam Abu Huraira.
Muna kallon program. Yes.
To barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Muna Alhamdulillah, Maiduguri lafiya lau.
To sannun ku dai, bismillah.
Muna kallon program naku kuma we are very much delighted with the program. Muna we are delighted.
Muna jin ka, ci gaba da magana.
Yes.
Hello. To da alama wayarsa ta yanke, kuma gashi malam lokaci ya yi halinsa.
To Malam Abdullahi, babu matsala, za mu iya tsayawa a nan sai ya kasance in Allah ya ba da wata dama ɗin ko wasu daga cikin 'yan uwa sun samu.
Eh. Akwai sauran wasu abubuwa kenan malam.
Akwai malam, ko ita kanta wannan waƙiya ɗin akwai abubuwa ɗin da ya faru wanda malam ya so ya ambata mana kuma ya kamata ya kasance an ambata.
Allah.
Akwai darussa da yawa a ciki wanda kuma babu matsala insha Allahu a waɗansu lokuta ɗin in an samu wasu daga cikin Allah ya ƙara ba mu dama ko kuma wasu 'yan uwa daga cikin 'yan uwa da ake tare da su, na san zai kasance sun ƙara bayyana irin wa'annan masail ɗin na ƙoƙarin ganin fiyayyen an ga bayan rayuwar fiyayyen halitta fiye da abin da ya kasance mun ɗan ambata wani ɗan kaɗan daga ciki wanda ya kasance ba wani abu ne wanda ya kasance mai yawa ba.
Allah. Eh. Ahsantum. Malam, muna godiya.
Wanda abin da yake da gayar muhimmanci shine malam yana ƙoƙarin ya mu fahimci cewar wannan mahawaloli ɗin an ta yin su ba sababbi ba ne, amma ya kasance alkawarin Allah ya tabbata akan shaksiyar fiyayyen halitta da kuma risalar fiyayyen halitta ta yadda ya kasance ta tabbata kuma ta yaɗu har ta zo mana zuwa wannan zamani ɗin, har ya kasance muna aikata ta, wanda wannan ba ƙaramin ni'ima ba cewa ya kamata ya kasance mun riƙe ta hannu biyu kuma ya kasance mun aikata ta, mun ta neman taimakon Ubangiji a kanta gurin tabbatuwa tare da aikata ta kamar yadda ya kasance an umarce mu, domin ya kasance mun kai ga sa'adar mu duniyar mu da lahirar mu.
Eh.
A kullum shine roƙon mu Allah ya ba mu tawfiki, ya sa ya yi mana da yin sai sa kuma mu yi saboda shi.
Ahsantum malam.
Afwan.
Malam, muna godiya sosai.
Afwan Malam.
Da fatan Allah ya ƙaiwaita irin ku a cikin al'ummar baki ɗaya insha Allah.
Afwan Malam Abdullahi.
Malam, muna godiya sosai.
Afwan.
Da fatan Allah ya ƙara lafiya da kariya.
Afwan.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci da aka fidda ma wannan shiri ya kawo ƙarshe, saboda haka muna fatan abin da muka gabatar tun daga shi farkon wannan shiri zuwa ƙarshensa, da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya kuma ya ba mu ikon aiki da abin da aka faɗi, ya kare mu da dukkan sharrin duniya da lahira, ya karɓa ayyukan mu baki ɗaya insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.